أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, Allah maɗaukakin sarki ya kawo mu wannan lokaci mai tarin albarka a yau Lahadi, yau 7 ga watan wannan wata Zulhijja, wannan wata mai alfarma, yana daga cikin watannin musulunci masu alfarma, kuma yana daga cikin wannan ne wata tilo da ake yin aikin haji a cikin shi, bacin kasantuwan shi ɗaya daga cikin watanni masu alfarma, kuma wannan yana daga cikin watannin hajji, sannan kuma a shi ne ma ake yin aikin hajji. Saboda haka wannan wata na da falala. Wannan wata yana da wani yini da idan mutum ya yi azumin wannan yinin, an yafe mai laifin shekarar da ta wuce, kuma za a yafe mai ko an yafe mai laifin shekarar da ke gaba. Wannan za a samu ne a cikin wannan watan, ranar 9 ga wata, jibi kenan. Saboda haka wannan watan kuma yana daga cikin watan da ake so a wannan rana ta Arafa, ga wanda yake can wato farfajiyan Arafa da wanda yake nan, ana son kowa ya zage wajen yawaita zikiri, ambatan Allah da addu'a. Wanda kuma ke zaune gida ana so ya ƙara da azumi. Shi kuma wanda yake can farfajiyan Arafa a matsayin alhaji, to kada ya yi azumin wannan yinin. Mafi alherin zancen da ake so musulmi ya faɗi a wannan rana shine abin da manzanni suka faɗi kafin manzan Allah, da kuma abin da manzan Allah da kanshi ya faɗi ya karantar: La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. A yawaita ambatan Allah, maganganun da Allah ke so a yi a yi su, kalmomin da Allah ke so ya ji daga bakin bayi a faɗe su. Lalle ne a kula da kalmomin da za su cika ma'auni, subhanallah walhamdulillah za su cika ma'auni. A kula da fiyayyen zantuka waɗanda suke nauyaya ma'auni, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. A kula da yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama salati da yawaita istighfari, a kuma tuba, ya zama za a yi tsantsan tuba, a kuma dage wato wajen tsare alheri, wajen tsare sallah. Kuma rana ce da ke nuna take na kaɗaita Allah. Allah makaɗaici ne shi, shi kaɗai ya halicci kowa, kowa ƙasƙantacce yake a gaban shi. Allah maɗaukakin sarki kowa mallakar shi ne, shi kaɗai ya mallaki kowa babu tarayya, shi kaɗai ya halicci kowa babu tarayya. Allah makaɗaici ne, shi kaɗai yake sarrafa dukkan halittu da abin da halittu ke aikatawa, shi kaɗai ke sarrafa su. Allah kaɗai ke da kowa, shi ke da komai, shi ke da juya duniya baki ɗayanta, babu tarayya a ciki, babu wani wanda ke da iko sai shi kaɗai ke da iko. Sannan Allah kaɗai ne wanda ya cancanci ibada. Kuma a wannan yini ƙasƙantuwa da ake yi a gaban Allah ya tabbata, wanda shi ne ake so ta wajen ka nemi kusantar da kanka zuwa ga Allah ta wajen yin azumi, ka nemi kusantar da kanka zuwa ga Allah ta wajen maganar da zaka faɗi, da wajen aikin da zaka aikata, da wajen shigar da zaka yi, musamman wanda suke farfajiya a can wato filin Arafa, ta inda za su bayyana a cikin hali na ƙasƙanta a gaban Allah, suna masu tsayuwa, suna masu daɗewa a tsaye, suna masu nufin Allah, suna masu kaɗaita Allah, suna masu ɗaga murya, suna masu neman yafiya, suna masu yin addu'a ga kawunansu ga kuma yan uwansu musulmi. Haka nan mu da muke nan. To wannan dai yana faruwa ne a cikin wannan wata da muke ciki mai alfarma.
Saboda haka wannan wata ne mai daraja, mai kima da daraja. Muna roƙon Allah ya yaye mana matsaloli, kuma shi zai yaye, kuma zai yaye matsalolin. Mun yadda ya rabbal alamin zaka yaye mana matsaloli. Mun yadda ya rabbal alamin zaka kawo mana ci gaba a wannan ƙasa a dukkan ɓangarorin da muka rasa. Duk abin da ka ga mun rasa muke kokawa, mun yadda da abubuwan nan ba za su ci gaba da tafiya haka ba, Allah zai kawo canji. Mun yadda da addu'ar da muka yi Allah ya karɓa, addu'ar da muka yi bata tafi a banza ba, mun yadda da haka. Ya Allah, muna roƙonka wanda duk suke zalunci ka karya su, wanda duk ake zaluntan su ya Allah ka taimake su. Ya Allah, muna roƙonka da ka amsa mana wannan addu'a domin tsarkin sunayenka. To yan uwa musulmi, kamar yadda aka ji, wannan yini ya yi daidai da 24 ga watan Mayu shekara 2026, kuma wannan littafi a yau za mu yi bankwana da shi. Allah ya taimake mu mun karanta wannan littafi har zuwa halin da muke ciki yanzu. Kuma a wannan littafi da muke karantawa, a ƙarshe ya zo mana da wasu bayanai ne ƙarƙashin ilimin hadisi, bayani wanda yake mai zurfi da ya faɗaɗa a cikin shi. Ya kawo maganan wani babban malami da ake ce mishi Ibnu Adai a cikin littafin shi da ake ce mishi Alkamil, wanda ke yin bayani game da duk wasu hanyoyi da ake sanin raunin hadisi ko rashin asalin hadisi ko abin da ya shafi wato ƙarya da ke bayyana cikin hadisi, da masu irin wannan sifofin da masu irin wannan halayen da kuma ayyukansu. Akwai hadisi da yake cewa man ashiqa fa'affa. Wannan hadisin shine ya zamanto cewa mun soma karatu a kan shi. Wato a farko dai ya yi bayani shi Ibn Qayyim al-Jawziya, ya ce abin da yake daidai, abin da yake as-sawab, wannan magana ce mawquf, abin dakatarwa ne akan Abdullahi dan Abbas. Amma akwai wani mutum da ake ce Suwaid, ya samu wato ɗimuwa ta inda ya kai hadisin zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma akwai wanda ake ce ma gashi nan Muhammad ibn Khalaf ibn al-Marzaban yake cewa haddathana Abubakar al-Azraq an Suwaidin bihi fa'atabahu ala zalika fa usqita dhikrun nabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai soke shi haka, aka saryar da ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana ba'da zalika yus'alu anhu fala yarfa'u. Tun daga nan kuma in ma an tambaye game da wannan hadisin, bai cewa Annabi ne ya faɗi. Wala yushbihu hadha kalamun nubuwa, kuma wannan maganan ba ta daidai da irin maganan annabta ba. Wannan duk mun karanta. Sai kuma ruwayan al-Khatib al-Baghdadi daga az-Zuhri yana cewa haddathana al-Mu'afa ibn Zakariya, haddathana Qutbah ibn al-Fadl, haddathana Ahmad ibn Muhammad ibn Masruq, haddathana Suwaid ibn Mushir an Hisham bin Urwa an abihi an Aisha. Yace marfu'an, yana nufin cewa hadisin an kai shi ga Annabi. To wannan fa min abyanil khata, yana daga cikin mafi fitowa fili wajen wato kuskuren faɗin haka ta inda za a jingina wannan zance ga Annabi. Wala yahmilu Hishamun an abi an Aisha mithla hadha inda man shamma adna ra'ihatin min alhadith. Yace amma wanda koda abin da ya shaƙa na ƙanshin ilimin hadisi kaɗan ne, to babu yanda za a yi ce shi Hishamu ɗan Urwa, wanda yake ɗan gwaggon ɗan wato wanda yake shi ɗa ne a wurin Aisha domin ɗan yatta ne, to babu yanda za a yi ɗaukaka irin wannan hadisin zuwa ga Aisha. To lalle mu mun tabbatar da cewa Aisha ba ta faɗi wannan hadisin ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da ɗai. Shine wa nahnu nushhidu Allah anna Aisha ma haddathat bi hadha an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama qat. Ita Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, bata taɓa faɗin wannan zancen ba ta ce daga manzon Allah yake. Wala haddathat bihi Urwa anha, kuma bata faɗi ma Urwa hakan ba. Wala haddatha bihi anhu Hishamun qattu, shi ma kuma Hisham bai ruwaici wannan hadisin ta inda ya jingina zuwa ga mahaifin shi, zuwa ga uwar mu'mina Aisha ba.
Wa amma hadith ibn al-Majishun an Abdul Aziz bin Abi Hazim an ibn Abi Najih an Mujahid an ibn Abbas marfu'an. Shi kuma wannan hadisin an ji duka sunayen na faɗi, tunda suna ne ba su buƙatar fassara, ana nuna mana inda hadisin ya samo asali kuma aka ɗaukaka shi zuwa ga Annabi. Ya ce fa kadhibun ala ibn al-Majishun, amma ibn al-Majishun ƙarya ga wannan hadisin da aka faɗi. Fa innahu lam yuhaddith bi hadha, shi bai koro zance ta wannan hanyar ba. Wala haddatha bihi anhu Zubair ibn Bakkar, kuma wannan ɗalibin nashi ma bai faɗi hakan ba. Wa inna ma hadha min tarkibi ba'd al-wadda'in, wannan yana daga cikin wato shiryawan wasu daga cikin maƙaryata wanda suka jingina hadisin zuwa ga haka. Wa ya subhanallah, kaifa ya tamilu hadha al-isnad mithlu hadha al-matn? Yaya wannan mutane da suke tsarkaka za su ɗauki irin wannan wato doron zance? Faqabbaha Allahu al-wadda'i, Allah ya muna na fuskan masu ƙirƙirar hadisi su jingina ƙarya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, su jingina ƙarya zuwa ga Annabi, Allah ya muna nasu. Wa qad zakarahu Abu al-Faraj ibn al-Jawzi min hadith Muhammad bin Ja'far ibn Sahal حدثنا يعقوب وابن عيسى من ولد عبد الرحمن بن عوف عن ابن أبي نجيه عن مجاهد مرفوعا. Shi ma Abul Faraj ibn al-Jawzi a littafin shi ya koro ta haka ta inda aka ɗaukaka hadisin zuwa ga Annabi. Ya ce wa hadha ghalatun qabih, ya ce amma wannan wani irin wato ɗimuwa ce mai muni. Fa inna Muhammad bin Ja'far hadha huwa al-Kharaiti, domin shi wannan mutumin da aka faɗi yayi al-Kharaiti ne. Wa wafatu, wa sanan shekarar rasuwar shi sanata 27 wa 300, ya rasu ne shekara ta 327. To fa muhalin, korarren abu ne an yudrika shaykhahu Yaqub wa ibn Abi Najih, wanda ya mutu a wannan shekarun, ai korarre ne a ce ya iya riskan malamin da aka jingina zuwa gare shi da kuma Ibn Abi Najih. La siyama wa qad rawahu fi kitab al-i'tilal an Yaqub, musamman ma an yi ruwayan ne a cikin littafin al-i'tilal daga Yaqub shi wannan din, an Zubair an Abdul Malik an Abdul Aziz an ibn Abi Najih. Wal Kharaiti hadha manshurun bi da'fi fi riwaya, shi ko al Kharaiti ya shahara ta wajen rauni wato a wajen inda ya ɓangaren ruwaya ne. Zakarahu Abul Faraj fi kitab du'afa, shi ya ambata a cikin littafin da ake cewa kitabu du'afa. Wa kalamu huffaz al-islam fi inkari hadha al-hadith huwa al-mizan. To amma zance na mahaddata hadisi a cikin musulunci wajen cewa wannan hadisin abun ai inkarin shi ne, shine abun awo, shine abun aunawa. Wa ilaihim yurja'u fi hadha sha'n, kuma wurin su ake komawa ga wannan sha'ani mai daraja. Wa ma sahahu wala hasanahu ahadun yu'awwalu fi ilmi al-hadith alayhi, babu wani mutum da ya inganta wannan ko ya ce hadisi ne hasan wanda ake dogara da shi a ilimin hadisi kuma wanda ake komawa zuwa gare shi fi ilmi tafsiri ilai, wurin wato ilimin ingantawa. Wala min adatihi tasamu wa tasahul, ko wanda yake ga al'adan shi wato kau da kai da sakaci. Fa innahu lam yasif nafsahu lahu, bai siffanta kan shi da shi ba. Wa yakfi, ya isa, anna ibn Tahir alladhi yatasalu fi ahadith at-tasawuf, shi Ibn Tahir wanda ke da sakaci a hadisai na sufanci, wa yarwi minha al-ghussa was-samin, wanda yake neman wato gurbatacce, yake komai yake kwasowa, wal munkhaniqa da shaƙaƙƙiya, wal mawquza da fyaɗaɗɗiya, qad ankarahu, shi ma yayi inkari, wa shahida bi butlani, kuma ya tabbatar da bacin zancen cewa wannan abu bai tabbata ba. Na'am, haka ne. Ibnu Abbas ghair mustankir zalik anhu, Ibnu Abbas bai inkarin jingina wannan zance ba zuwa gare shi. Wa qad zakara Abu Muhammad bin Hazm anhu annahu su'ila anil mayyit, an tambaye shi ga wanda ya mutu ishqan wajen bege, fa qala, sai ke cewa qatilul hawa la aqla lahu wala qiwat. Dama inda muka tsaya kenan. Yace wannan so ne ya kashe shi, ba za a biya diya ba kuwa. Wanda wai misali ke na ba da misali a wancan satin, kamar wani ne yazo yana son yarka kuma kaga bai cancanta ba, sai ka hana mishi aure, ce in fa ba a ban wance ba mutuwa zan yi, sai ka hana mishi ya kuma mutum, to ai baka da laifi. Qatilul hawa ne, la qiwa da lahu wala qisas, babu wani abun da za a biya na diya, shikenan banza ya mutu kenan. Wa rufi'a ilayhi bi arafatin shabun qad sara kal farkh, fa qala ma sha'nu? Qalu al ishq, wa ja'ala ammata yawmihi yasta'id min al ishq. An ɗaga mai wani yaro a can Arafa, Wanda yaron da ya je mai ya so shi, jikin shi ya zama wato yadda ka san iska ta ɗaukai. Ya ce wannan me ke damun shi? Suka ce wallahi soyayya ce mai zurfi, bege. Shine sai ya mayar da wannan gaba ɗaya ne shi yana neman Allah ka tsare ni daga irin wannan mugun soyayya. Fa hadha nafsu man qala man ashika wa afa wa katama wa mata fa huwa shahidun. To wannan shine dai irin wanda ya ce wanda dai yayi bege amma ya kame kai bai yi ɓanna ba, ya kuma ɓoye ya mutu, to shahada ya yi. Mun gane ko? Wa mimma yuwaddihu dhalika anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam adda shuhada'a fi sahih fa dhakara al-maqtul fi al-jihad wal mabtun wal hariq wal nufasa yaqtuluha waladuha wal ghariq wa sahibu dhati al-janbi wa lam yadhkur minhum man yaqtuluhu al-ishq. To a nan ne Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce to ai manzon Allah banda wanda ya mutu a filin daga ya ambaci wasu mutane, ya ce su ma shahada suka yi. To ya ambaci wanda aka kashe shi a filin daga wurin jihadi, wal mabtun, da wanda ya mutu sakamakon ciwon ciki, da wanda ya mutu wal harik, sakamakon gobara, wal nufasa yaqtuluha walada, da wacce take wato take me yake da suna take kan gwiwa wajen haihuwa, wanda wannan haihuwar ta zama sanadiyar mutuwanta, wacce take lebo kenan, wanda hakan ya zama sanadiyar mutuwarta, ita ma shahada ta yi. Wal gharik, da wanda kuma ya nitse ruwa ya mutu, kaga shi ma shahada yayi. Wa sahibu zatil jambi, da kuma wanda ya sami wani irin ciwo wanda ya ci ɓangaren jiki ya mutu saboda sanadiyar shi, kamar stroke. Walam yadhkur minhum man yaqtulu wal ishq, amma bai faɗi wanda aka ce irin wanda yake cewa ba in ba ita ba rijiya, ma'ana wanda dai ya mutu saboda soyayya ya mutu a haka, shi ba ya ciki, bai ambace shi ba. Wa hasaba qatil al-ishq an yusiha lahu hadha al-athar an Ibn Abbas. Wato shi wannan kenan a wanda soyayya ta kashe, ya zamanto hakan ya inganta gare shi na zancen da aka samu daga Abdullahi dan Abbas, ala annahu la yadkhulu tahtahu hatta yasbira lillahi, cewa ba zai shiga cikin wannan ba sai in yayi haƙuri saboda Allah. Shi wanda yake irin wannan soyayyan yayi haƙuri ya bar abin saboda Allah, bai bi hanya ta banna ba. Wa ya'ifa lillahi, kuma ya kame bai yi hanya, yayi haƙuri akan bai yadda da ya bi muguwar hanya wacce za ta halaka shi ba. Wa ya'ifa lillah, kuma ya kame bai yi zina ba. Wa yaktuma lillah, kuma ya ɓoye saboda Allah. Wa hadha la yakunu illa ma qudratihi ala ma'shuqihi, wannan bai kasancewa sai da iko da yake da shi akan wacce yake so. Wa itharu muhabbatillah, da kuma zaɓen san Allah, wa khawfi, da tsoron Allah, wa ridahu, da yarda da Allah. Wannan yayi daidai da wani zance da mun taba karantawa, idan za a tuna wasu mutane su uku. Wayannan mutanen su uku, daga cikinsu akwai wanda ya ce yana da wata ‘yar uwa, first cousin suke, ya ce gaba ɗaya irin jarabar da Allah ya wa maza wurin son mata shine irin jarabawan da Allah ya yi mishi ko ma fiye da haka wajen son wannan cousin ɗin tashi. Kuma ya nemi ya lalata da ita a cikin hali na sauƙi, ta ƙiyarda, sai da yunwa da damuwa da talauci ya bige ta, ta ga babu wanda za ta samu kuɗi a wurin shi sai shi, shi kuma Allah ya hore mai kuɗin, kuma Allah ya sa bai samu daman ya aure ta ba, ma'ana babu aure a tsakaninsu, kasantuwarta ko dai ba ta da aure ko kuma tana matar wani, ta tafi neman taimako a wurin shi, ma'ana dai ba matar shi ba, don manzon Allah bai yi wannan daki daki din ba. Ya nemi ya lalata da ita, bayan ya bata kuɗi ta ce ta yadda, ya ɗauki kuɗi masu yawa ya bata, suka kaɗaita daga ita sai shi. To ita mai tsoron Allah ce, amma an kai ta bango, babu abin da ya rage yanzu sai faɗa mata, kuma ita ba ta da wata dabara sai dai ta tuna mai tsoron Allah cewa lalle ne ka ji tsoron Allah, kakka yadda a shiga a yi wannan aikin, duk da ban abin da zan iya yi, amma dai abin da nake gaya maka, ji tsoron Allah kan yi wannan aikin, kuma kakka saki ka sanya zoben da ba naka ba, ka ji tsoron Allah. Wannan abin sai jikin shi fara kyarma ya bari. To kaga wannan ai ya kame ne saboda Allah, ya ce ya rabu da ita ne ba wai dan komai ba sai dan jin tsoron mai sama wanda ya cancanci ibada. Dalilin da yasa ya ji tsoro kenan ya bari. Ya ce kuma ya ƙyale ta, bai ci gaba da wani ci gaban abu na wanda zai kwakulo kanshi jin daɗi ta ɓanna ba, ya haƙura Ya janye jikin shi daga gare ta, ya yi nesa gare ta, ya ce to tunda da buƙata, tafi da wannan kuɗin ke amfani da shi, na ban miki. Ya ce kuma bata gushe ba a raina, har yanzu ina mai santa, amma wannan aikin ba zan yi shi ba. Mun gane ai ko? To kaga kenan wannan shine kenan yana daga cikin kenan wa hadha min ahaqqi ma dakhala ta qawlihi ta'ala. Wannan yana daga cikin mafi cancantan abin da ya shiga ƙarƙashin faɗin shi madaukakin sarki: wa amma man khafa maqama rabbih, amma wanda ya ji tsoron matsayin da Allah ke da shi a gare shi, wa nahan nafsa anil hawa, ya hana ran shi daga, ya hana zuciyar shi daga san rai, ya hana ma kanshi bin san rai, fa innal jannata hiya al ma'wa. Wannan ya ci nasara domin aljanna ce makomashi. Wata ta qaulihi: waliman khafa maqama rabbih jannatan. Wanda ya zaɓi jin tsoron mahaliccin shi dan saboda matsayi da yake da shi a wurin mu halittu, to Allah ya mai tanajin gidajen ni'ima. To wannan mun riga mun abun nan, sai a kira sallah ko? Wannan kawai ma dai addu'a ne yake yi a nan, shikenan mun karasa wannan karatun kenan. Amma tun da lokaci yayi, a kira sallah, bayan nan sai mun karasa karanta addu'o'in mu kuma tashi insha Allah. A kira sallah. Alhamdulillah. Yake cewa fa nas'alullah al'azim, muna roƙon Allah mai girma, rabbul arshil karim, ubangijin al'arshi mai daraja, an yaj'alana mimman athara hubbahu ala hawa, ya sanya mu cikin wanda suka zaɓi san shi akan san rai, wabtagha bidhalika qurbahu wa ridahu, kuma ya nemi kusantar Allah da yarda Allah da hakan. To wannan littafi ya ƙare kenan, shi yasa ce mana tammal kitabul mubarak. Su masu maɗaba'a suka ce wannan littafi mai albarka ya cika. Walhamdulillahi awwalan wa akhiran wa zahiran wa batinan. Godiya ta tabbata ga Allah farko da ƙarshe, bayyana da ɓoye. Hamdan, irin godiyar da yuwafi ni'amahu, yake cika ni'imomin Allah, wa yukafi'u mazidahu, kuma wanda yake isa ga abin da ke daɗuwa. Wa tammatil fatwa sharifa bihamdillahi wa aunihi, kuma wannan fatawa mai daraja ta cika a ƙarƙashin godiya ga Allah da kuma taimakon Allah. Fajazahu Allah ta'ala khairal jaza, Allah ya mishi mafi alherin sakamako. Wa askanahu, Allah ya zaunar da shi a'la faradisil jinan, mafi ɗaukakan wato gidajen aljanna na firdausu. Wa usulahu, da tushe iri-iri na haka, wa furu'ahu, da rassan shi, ma'ana Allah ya tushen shi haka, wa furu'ahu, da rassan shi, 'ya'yan shi da jikokin shi kenan, wa shiyakhahu, da malaman shi, wa talamizatahu, da ɗaliban shi, wa ada alayya wa ala zurriyati min barakatihim. To shi kuma nan sai san kai yayi ma kanshi kadai addu'a, shi mai abun nan. Wa ada alaina, Allah kuma mu ma ya dawo a gare mu, wa ala zurriyatina, da kuma zuriyanmu, min barakatihim, daga albarkatunsu. Wa hasharana fi zumratihim, Allah ya tara mu a cikin taron wayannan jama'a ta alheri, fi jannatil firdaus, a cikin aljannan nan madaukakiya, tata liwa'i sayyidil mursalin, a ƙarƙashin tutan shugaban manzanni, wa imamil muttaqin, jagoran masu tsoron Allah, wa qa'idil ghurril muhajjalin, kuma wanda shine jagora na masu danda da fari, ma'ana wajen kenan alamomi na alwala ko wannan haske da ke bayyana a fuskoki da hannuwa da kafafun masu alwala, wannan haske da ke bayyana, Allah ya samu. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah ya daɗin tsira ga annabi da iyalin gidansa da sahabbansa baki ɗaya, wa tabi'in lahum bi ihsan, da kuma wanda suka biyo su bayan kyautatawa. Walhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Wannan littafi mun gama shi kenan, yana daga cikin littafin da muka sauke su a cikin wannan masallaci, walhamdulillah. Yanzu za mu ci gaba da littafan da muka saba karantawa. Za mu ci gaba da littafin Riyadus Salihin da kuma littafin wato wannan littafi Ashifa bi Huquqil Mustafa. Za mu ci gaba da karantawa insha Allahu ta'ala. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Ya rabbal alamin, duk abin da muke so na alheri ka san shi, ya Allah ka bamu. Duk abin da kuma muke tsoro, muke ganin ya dame mu, ya addabe mu, mun rasa yanda za mu yi da shi, ya Allah ka san shi, ya Allah kai mana maganin shi. Duk wanda suke da nufin su zalunce mu, ya Allah ka taimake mu a kansu. Ya Allah ka hana musu wannan nufin nasu, kuma ka mayar da wannan mugun nufin a gare su. Duk wanda suke nufin mu da sharri, ya Allah ka mayar da sharrin a kansu. Ya Allah ka mayar da sharrin a kansu. Wanda suke nufin su ga mun ci baya ko suke nufin ba su so su ga mun yi gaba, ya Allah ka mayar da a kansu domin tsarkin sunayenka. Ya Allah ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah ka tsarkake mana wato ɓanna da take cikin wannan ƙasa, ɓanna cikin 'yan siyasa, ɓanna cikin jami'an tsaro, ɓanna cikin 'yan ƙasa, ɓanna cikin 'yan kasuwa, ɓanna cikin talakawa. Ya Allah ka tsarkake mana baki ɗaya. Ya Allah ka yi mana zaɓi na alheri domin tsarkin sunayenka. Ya Allah muna roƙonka, ya Allah ka sa jagorancin ƙasar nan da jagorancin jami'an tsaron ƙasar nan, ya Allah ka sa ya zamanto jagoranci mai adalci, ya zamanto jagoranci mai tsarki. Ya Allah ka tabbatar mana da haka. Ya Allah ka tabbatar mana domin tsarkin sunayenka. Ya Allah ka tabbatar mana da alheri. Ya Allah akwai wasu bayan Allah da suke neman, suke da buƙatu, ka san buƙatunsu, ya Allah ka biya musu. Ya Allah akwai wasu bayan ka da suke nan kwance ba su da lafiya, ya Allah ka ba su lafiya. Ya Allah akwai wasu bayan ka da suke nan an sa su gaba, ana zaluntar su, an danne musu haƙoƙi, an zalunce su, babu inda za su kai kukansu sai wurinka. Ya Allah ka saurari kukansu. Ya Allah ka share musu hawayensu. Ya Allah ka biya musu buƙatunsu. Ya Allah mun yadda abin da muka roƙe ka kaji, mun yadda da abin da muka roƙe ka ka karɓa, mun yadda da abin da muka roƙe ka za ka biya mana buƙatu. Ya Allah ka yi mana ni'imomin da ba za mu iya kirgawa ba. Ya Allah ka yi mana tagomashi wanda ba za mu iya kirgawa ba. Ya Allah ka ci gaba da yi mana. Ya Allah ka zama gatan mu domin tsarkin sunayenka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.